Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allahu ta'ala ga nan wani sirri da muka fito da shi na Ya Hayyu Ya Qayyum da kuma kaifiyan shi da izinin Allah ta'ala, kamar yadda kuka gan shi gashi nan. Aka ce bismillahi rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sannan sai aka ce kaifiyatu ista'amali da ismul hayyul qayyum kenan, wato yanda ake aikin. Za ka ainihin buga adadin Ya Hayyu Ya Qayyum shine 174, shine adadin Ya Hayyu Ya Qayyum. Idan ka buga shi sai ka buga shi da adadin nuraniyatin rabbaniyati, wato shine 903. To idan ka buga shi, idan ka buga, idan ka yi, idan ka buga 174 times 903, to zai baka kamar yadda kuka gani a nan gashi a buge, zai zama 15,700 da dubu, a 150,000 da kuma 700 da ainihin, a'a, 15,000, 150,000 da 7,122. To idan ka yi haka sai kuma ka raba shi sau bakwai. Idan ka raba a wannan adadin sau bakwai zai zama na ya zama 20,000, ya zama 22,446. To ana so sannan wannan adadi sai kuma ka raba shi biyu, ka raba 22,446 ka raba shi biyu, zai zama na 11,223. To ana so kullum za ka dinga wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumu 11,223, Ya Hayyu Ya Qayyumu kenan. Safe da yamma haka za ka yi, wato da safe ka yi haka, da yamma ka yi haka, ka ga zai baka adadin 22,446. Yauwa. Sannan aka ce a dukkan kuma safiya, irin bayan sallar asuba ko fitowar rana, a dukkan fitowar alfijir, ketowar alfijir ko fitowar rana, to za ka karanta Fatihatul Kitabi adadin sunanka, wato adadin sunanka. Misali sai aka yi misali da adadin sunan Manzon Allah Muhammadu. Kaga adadin sunan Muhammadu 22, 92. To kamar misali, kamar ni sunana, to da adadin zan yi. Sannan in na yi adadin sai kuma na yi, kuma ana aikin zuwa kwana 7, wato wannan wuridi kenan. Da safe za ka yi adadin sunanka, sannan kuma a wannan ranan, a wannan safiyan za ka yi adadin Ya Hayyu Ya Qayyumu, za ka yi wuridin shi. Ya Hayyu Ya Qayyumu adadin haka, adadin 11,226.
To aka ce zuwa idan ka yi zuwa kwana 7 ɗin, wuridin asuba zai kasance ga adadin shi nan yanda suka fitar a nan zai baka. Yauwa, suka ce idan ka yi wannan wuridi ga adadin nan da zai baka nan ya fito, ga shi nan kuna gani. To insha Allahu ta'ala wannan sirri ne na fatahi da buɗin harkoki da jalabi ne mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. To wannan sirri kenan wanda aka buga ta hisabi aka fitar na Ya Hayyu Ya Qayyum ake aikin shi kamar yadda na yi bayanin nan, lalle haka za a yi aikin da izinin Allah ta'ala. To za a ga yanda ake so insha Allahu. Allah ya taimake mu ya kuma ba mu nasara dukkan lamuranmu, ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi masha Allahu.